Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar mana da wannan masallaci mai albarka. Muna addu'a Allah shi jagora ga shugaba Muhammadu Buhari. Allah ya ƙara sanya mishi albarka cikin jagorancinsa. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa waɗanda za su biyo baya su zamanto mutane nagari wanda za su ɗaura akan ayyuka da kai na alkhairi. Babu shakka mu wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba wannan shine karon farko shugaba Muhammadu Buhari ke shigowa tarurrukan mu ba. In ba ku manta ba, farkon gwamnatinsa mun yi taro na duniya baki ɗaya na musulmai, shi ya zo ya kaddamar da wannan taron lokacin da muka kira Aminul Am, ma'ana Sakatare General na World Muslim League. Shugaba Muhammadu Buhari kafin ya zama shugaban ƙasa yana ainihin wato ayyuka na alkhairi, yana kasancewa uba tare da wannan ƙungiya mai albarka. Irin wannan taro mun yi a Lagos kafin ya zama shugaban ƙasa, ya halatta da shi da sauran manya-manyan baƙi. Muna godiya da samun wannan dama don halartar buɗe wannan masallaci mai albarka. Mai alfarma Sarkin Musulmi, sauran gwamnoni, shugaban majalisa da sauran al'umma, 'yan kasuwa da duk wanda ya samu daman halarta, muna cewa Allah Madaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Al'umma za su so su san kaɗan daga cikin tarihin wannan masallaci da kuma yadda aka yi aka gina wannan masallaci. Wannan masallaci, ko in ce wannan fili, wani bawan Allah ne da yake aiki a FCT. Lokacin da yake aiki a wannan wuri, mai suna Alhaji Ibrahim Saulawa, mutumin jihar Katsina, shi ya iya ƙoƙari aka samu mana wannan fili kamar shekara kusan 30 ko 40 da suka wuce. Saboda haka ba za mu manta da shi ba, muna mishi addu'an Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan fili, lokacin da aka zo kamar shekara ta 2000, an yi launching, aka ɗan samu taimako, aka yi ƙaramin masallaci, ana sallar Juma'a. Da Allah ya kawo mu jagoranci kamar shekara 10 da suka wuce, muka ga wannan masallaci ya yi kaɗan, ya kamata a faɗaɗa masallacin, a yi shi ya zama yadda zai ɗauki al'umma mai yawa. Abin da ya ba mu sha'awar cewa za mu iya gina wannan masallaci shine muka zo da wani fikira, tunani na a karɓi sadakan fatun layya a wurin al'umma, tunda ba su da daman sayarwa. Idan an tara, to a sayar a yi aikin alkhairi. Muka sa Sheikh Habibu Yahaya Kaura, shugaban kwamitin welfare, ya shugabanci wannan kwamiti. A shekara na farko da aka tara fatun layya muka sayar, mun samu naira miliyon 100. Muka ce a abin zai yi kyau. Daga nan muka ce, to me za mu yi? Ba mu da masauki na baki a wannan wuri. Muna da talabijin da muke isar da saƙonni tun daga Sunna TV da muka zamanto sanadiyan kawowa, da Manara TV da muka asasa shi. Mai girma shugaban ƙasa, ba za mu manta ba, Allah ya saka maka da alkhairi, lokacin Manara TV sadakanka naira miliyan 1 ya shigo kafin ka zama shugaban ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka da shi muka kukuta muka buɗe Manara TV. A yayin da malamai ke zuwa a yi rikodin wa'azi a wannan wuri, ba mu da masauki. Sai muka ce da fatun layyan nan aje a gina masaukin. Ana samu shekara mai zuwa kuɗi ya ƙaru, kankace kwabo, cikin shekara 2.5 zuwa shekara 3 mun gina katafarin masaukin baƙi wanda in malaman mu suka shigo nan Abuja ba za su sauka a hotel ba. Hasali ma inda muka samu filin muka yi gini, muna makwabtaka da ministan Abuja. Mun kashe kuɗi naira miliyan 300 da wani abu don yin wannan masaukin baki. A wannan wuri yanzu haka bayin Allah suke sauka, wanda duk ya zo a sa ɗan ƙanƙanin taimako ya biya sai ya kwana, sauran malaman mu su zo. Sai muka ce tun da mun yi wannan, a sai za mu iya yin masallaci. Bayan an kammala wannan, sai muka sanya harsashin wannan masallaci yanda.
Da bayin Allah suka dinga kawo taimako na fatun layya aka soma da shi, da tafiya ya yi tafiya, masu hannu da shuni da sauran al'umma, kowa ma ya ce to ga gudumawa ta don taimakawa wannan masallaci. Da haka aka gina wannan masallaci wanda a yau mun kashe sama da naira biliyon 1 a wannan masallaci. An samu ne ta hanyar tallafi na fatun layya da ake sayarwa naira 500, wanda bawan Allah yanzu ya bada naira 500, amma yana da sakamakon gina gidan aljanna daga harshen manzon Allah, ya ce wanda duk ya gina masallaci, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Wasu bayin Allah sun ba mu taimako da yawa, ba sai na ambaci suna ba, amma Allah ya fi mu sanin su. Akwai wanda ya bada miliyan 100, wani miliyan 150, wani ya bada fiye da haka. Kowa ya kawo gudumawansa. Abinda ba zan manta ba, daga cikin waɗanda suka bada gudumawan da ya kamata in ambace shi saboda baya raye, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa haka ya zama sanadiyan samun Aljannatul Firdaus a wurinsa, shine magajin garin Sokoto, Alhaji Hassan Dan Baba. Ya zo har masallacin nan, mun yi yawo, ya ce me ya rage shugaba? Na ce abin da ya rage mu sanya marbles a kewayen masallacin nan. Duk marble da kuka gani a kewayen masallacin nan, shi da kansa ya kawo. Kafin a sa marble din, Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka irin wannan aikin alheri, don baya raye shi yasa muka faɗi, don Allah ya shaida, bayin Allah su shaida, Allah ya sa ya zamanto mishi rahama. Kuma waɗanda suka taimaka ɗaiɗaiku, kowa Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba sai na kira su ba, ba sai na ambace su ba. Ina fata Allah shi jagora. Don haka ginin masallaci kuma kun san akwai wanda ya yi. Bayan bayin Allah sun haɗu, sun tallafa kuma sun taimaka, da wanda ya jagoranci wannan ginin masallacin injiniya shine Injiniya Muhammadu Ashiru Baban Dede. Ya yi ƙoƙarinsa tun daga fara wannan gini har zuwa wannan lokaci, Allah ya saka da alkhairi. Kuma bayan wannan masallacin, yanzu mun sanya ginin jami'a a gaba. In Allah ya yarda, sadakan fatun layya za mu yi ƙoƙari ginin da muka soma a garin Hadeja mu ga cewa mun ƙarasa. Allah muke roƙo ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Manzon Allah ya ba mu labari ginin masallaci saboda alkhairinsa. Lokacin da masallacin Annabi ya yi kaɗan, ana shigowa addinin Musulunci, manzon Allah ya ce ina ma in samu kuɗi in sayi gidaje ko filayen da ke kewaye masallaci don in ƙara masallacin. A lokacin Sayyidina Usmanu da ya ji labari, sai ya gudu ya sayi wayannan gidajen da filayen, ya kawo ya ce ya Rasulallah, duk na sai, abin da kake nema gashi. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya baka aljanna. Ana nan musulmi suka shiga cikin wani hali a Madina, matsalar ruwan sha, ba ruwan sha a Madina. Akwai wani rijiya mai daɗin ruwa, amma wanda ke mallakan wannan rijiya Bayahude ne, sai ya sayarwa musulmi. Manzo Allah ya ce da zan samu kuɗi sai in sayi wannan rijiya don al'umma musulmi su samu sauƙi. Sayyidina Usman yana jin labari, sai ya gudu wurin Bayahude, ya ce ina so rijiyan. Sai Bayahude ya ce na sayarwa ne, amma rabi zan sayar. Ya ce ya za a sai da rabin rijiya? Ya ce yau ka mallaki rijiya, gobe kuma nawa, jibi naka. Sayyidina Usman ya ce ya yadda, ya saya. Da ya dawo ya ce manzo Allah na sayi rijiyan amma rabi, yau na musulmi, gobe na Bayahude. Aka yi sanarwa ga al'umma musulmi an sayi rijiya, Usmanu ya saya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma kowa in ya je in ya ɗibi ruwan yau, to ya hada hada na gobe. Bayahude da ya samu labari sai ya ce Usmanu, zo ka sayi sauran rabin rijiya. Sayyidina Usmanu ya ce a rabin ya ishe mu. Ƙarshe dai da ya matsa, Sayyidina Usmanu ya saya. Bayin Allah, wannan rijiyan tarihi ya nuna har yanzu yana nan a Madina. Sayyidina Usmanu ne ya sayi wannan rijiya. Sayyidina Usmanu nan dai har yanzu Annabi zai je yaƙin Tabuka, ya ce a kawo gudumawa, ya ɗauko dinari 1000 ya ajiye a cinyar manzon Allah. Annabi na juya wannan kuɗin yana ce Usmanu, ka aikata abin da ka ga dama, daga yau ka zama ɗan aljanna. Ya ku bayin Allah, addini na bukatan taimako, ku taimaka wa addini, ku gina addini, kada ku ji kunyan taimakon addinin ku. In kun taimaki addini, shine abin da zai ɗebe muku kewa a cikin kabarin ku. Allah ya ba mu ikon taimakon addini, Allah ya sanya albarka. Wato halartar wannan taro, kuma muna godiya ga dukkan wanda ya samu daman zuwa. Yan uwa, muna da watan azumin Ramadan, wata mai albarka, Wata da ake karɓan addu'o'i. Ina kira gare ku mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da addu'an Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Najeriya, Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Shugaba, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya riƙe hannunsa da mataimakansa zuwa ga dukkan ayyuka na alkhairi. Idan babu zaman lafiya, ba abin da za mu iya yi. Mai girma shugaban ƙasa, ƙoƙarin da ake yi akan zaman lafiya, a ƙara akan ƙoƙarin da ake yi. Allah ya ƙara riƙa maka, Allah ya ƙara baka ikon taimako. Ƙungiyar nan, in Ramadan ya yi, kowane majalisi daga makarantunmu da masallatanmu, akwai masallatai sama da 20,000 a Najeriya, tsakanin masallatan Juma'a da masallatan kamsu salawat. Idan an tashi saboda neman zaman lafiya, mukan ce a taimaka wa marayu. Majalisi guda ɗaya na Kaduna, inda Sheikh Kabiru Gombe ke yi, bara sai da aka taimaka wa marayu 70,000. Kowane wuri da irin taimako da ake yi. Ina kira mu tausaya wa marayu. Annabi ya ce wanda ya tausaya wa maraya, ya tausaya wa maraya, kusa yake da Annabi wurin shiga gidan aljanna. Mai girma shugaban ƙasa, a yi amfani da watan Ramadan a ɗan ƙara buɗawa da tallafawa, a buɗe asusun gwamnati, a kawo tallafi ga al'umma wurin samar da abinci da farashi mai sauƙi, saboda lokacin Ramadan farashi yakan tashi ya haura sama. Idan aka samu wannan dama aka tausaya wa al'umma, Allah zai ƙara sa masu nan ka ne, masu maka addu'a ne, masu maka fatan alkhairi ne. Allah ya baka iko, Allah ya baka ikon tausayawa, Allah ya maka jagora da sauran al'umma baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa a cikinsa. Allah madaukakin sarki shi mana jagora. Islamic brothers, to be sincere, we are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala.